Duk da yawaitar tattaunawar sulhu da shiga tsakani daga ƙasashe da ƙungiyoyin duniya, har yanzu ana fuskantar manyan ƙalubale wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin Iran da Isra'ila. Masana harkokin siyasa da tsaro sun bayyana cewa babban abin da ke kawo tsaiko shine rashin amincewa tsakanin ɓangarorin biyu. Isra'ila na zargin Iran da ci gaba da bunƙasa shirinta na nukiliya da kuma tallafawa ƙungiyoyin da take kallon barazana ga tsaronta, yayin da Iran ke ganin Isra'ila na ƙoƙarin hana ta samun cikakken tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani muhimmin batu da ke ci gaba da tayar da hankali shine rikicin da ya shafi ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. Iran na goyon bayan ƙungiyar, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan wuraren da take zargin suna da alaƙa da ita. Wannan rikici na daga cikin abubuwan da ke hana samun cikakkiyar fahimtar juna. Haka kuma, batun shirye-shiryen nukiliyar Iran na ci gaba da zama babban abin saɓani. Isra'ila da ƙawayenta na yamma suna son Iran ta rage ayyukan tace uranium da wasu shirye-shiryenta na nukiliya. Amma Tehran na dagewa cewa waɗannan ayyukan haƙƙinta ne na ci gaban ƙasa. Masana sun yi gargaɗin cewa ci gaba da kai hare-haren soja da musayar wuta a wasu yankuna yayin da ake tattaunawar sulhu na lalata yanayin amincewar da ake buƙata domin cimma yarjejeniya mai ɗorewa. Bugu da ƙari, akwai matsin lamba daga masu tsatstsauran ra'ayi a ɓangarorin biyu, waɗanda ke adawa da duk wani sasanci da zai iya ba ɗaya ɓangaren wata fa'ida. Wannan na sanya shugabanni cikin mawuyacin hali wajen amincewa da wasu sharuɗan sulhu. A halin yanzu, masu sa ido kan harkokin yankin na ganin cewa duk da wasu alamun ci gaba da ake samu a tattaunawar, har yanzu akwai doguwar hanya kafin a kai yarjejeniyar zaman lafiya. A halin yanzu, masu sa ido kan harkokin yankin na ganin cewa duk da wasu alamun ci gaba da ake samu a tattaunawar, har yanzu akwai doguwar hanya kafin a kai ga yarjejeniyar zaman lafiya da za ta kawo ƙarshen rikicin da ya daɗe yana ci gaba tsakanin Iran da Isra'ila. Abin tambayar mu a nan shine, shin kuna ganin Iran da Isra'ila za su iya ajiye bambance-bambancen su su cimma zaman lafiya na dindindin? Ko kuwa rikicin zai ci gaba da addabar yankin Gabas ta Tsakiya? Fadimatu Bint Ismail, Aminci TV.